Tururuwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Kai ne ne?
Ya.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ya barka da. Barka da ina gajiya. Ina lafiya.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Gida ne lafiya?
Lafiya kalau alhamdulillah.
Masha Allah.
Dama ca ne bari in zo kwana biyu na gama haɗu ba na ce bari in gaishe ka na zo ma ne ta sallama na ji shiru mata gidan ko bacci take.
Ita. Komai zan gaya maka.
To.
Eh, zan gaya maka. Wallahi. Ba dai ko ka dai zo ka duba.
Na zo ne dai kawai in gaishe ka na ga kusan sati guda ba mu haɗu ba na ce bari in zo in gaishe ka. Amin da annabi.
To in ban da zancen banza. Kai ɗayan ka zo. Kun zo gaba ɗayan ku kanku. Ba ka nan buguru. Ko ka sani a gaba ku ne ka su.
To. Me ya faru?
To. Talatattu ko yanzu ko wallahi ko yanzu ya buge wani ɗayan buge shi.
A dai haƙuri ya duk da dai ban san ko menene ba ai haƙuri.
Ya zo da ya same ni ya ce da ni mun zo wurin mu gaisa ce to mu gaisa. Magana lafiya lafiya. Ai magana abin nan ba yi daidai ba. Na ce me bai daidai ba? Ai da maganan Maryam da Anas za a ce da mu ya daidai. Magana bai daidai ba na ce wai me bai daidai ba ne? Wai ai yana son tana son shi. Suna son juna amma ni na ce wai a'a na ce to na hana. Ya je su kai su kai inda za su kai na hana.
Ya shi dai wannan lamari a bi shi sannu sannu. Kuma shi rayuwa ba a san me Allah ya shirya ba kuma in za a yi abu a yi shi sawwa sawwa. In za ka yi so ka yi shi sawwa sawwa haka in za ka ƙi ka yi. Kuma yanzu tsakanin kai da mahaifin Maryam babu wanda ya isa ya shiga tsakanin ku ya. Saboda ciki ɗaya ba wasa ba ne. Ni kaina abin da yake faruwa a tsakanin ku yaya ba na so. Nake sheɗan ne kawai yake amfani da wannan yake rikita mana wannan.
Amma yaran sun takaici. Wallahi yaran sun takaici.
A yi haƙuri yaya. Kuma waɗannan yaran gaba ɗayan ka da Maryam da Anas duka 'ya'yanka ne. Shi yasa nake so abu a sannu sannu abu a hankali.
Ai amma su sun tsare da sai an daura auren. Saboda yarinyar tana son shi. Lallai su sun ga lallai tana son sun zauna shi ne akan dutse a zaune. Suka ce suna zuwa. Su zo su gama da nisa da su koma su same shi. Ko haka ne ko?
To a dai yi haƙuri.
Haka ne mana.
A yi haƙuri. A yi haƙuri. Ni ba na so na dinga ganin ranka yana ɓaci saboda ga shekaru sun to an girma ba na so in ga ranka yana ɓaci.
Ni za kawo shigantar. Ina nan ni ba zan fita ko ina ba zan zauna a gida sai na sai sun zo.
Kuma yaya muna nan ai mana addu'a da gashi al'amura dai na siyasa da muka sa gaba.
Na siyasa.
Eh.
Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri.
Amin amin. A ce mana
Mu dai duk wanda dai aka Allah dai ya abin da shi ne.
Allah ya tabbatar mana da alheri.
Ɗaya suke.
Allah ya tabbatar mana da alheri yaya.
Amin.
Allah ya jagora. Dama ta ne barin gaishe ka barin kuma eh.
To amma da zancen banza ko
Taɓa mu bakin ji sarauniya.
Maryam.
Na'am baba.
Da kin yarda na yarda Allah zai mana ja gaba. Wasu na zagi da hantara sai mun yi rabuwa. Wasu na sanya mana ido.
Maryam, abin da ya sa kira ki. Me muke ciki kan maganar masu zuwa gurinki? Ke kin nace sai Anas ko? To abin da nake son ki gane. Ba na son ki da Anas. Ba na son ki da Anas. Saboda na farko kin ga Anas ba shi da sana'a. Da me zai riƙe kin ya aure ki? Na biyu, Anas ki duba ciki da muka fito da mahaifinsa, amma baya ƙaunata. Ban san dalili ba. To akan menene zan haɗa ki aure da ɗan wajensa da Anas? Saboda haka abin da nake so da ke, lalle lalle ki canza. Ke ba yarinya ba ce. Kin wuce, kin yi aure, kin je wani gidan, kin san yadda aure yake, kin san daɗinsa, kin san rashin daɗinsa. Saboda haka abin da nake so da ke, in dai za ki bi shawara ta, don yanzu kin wuce tilasta miki, sai dai in baki shawara ko kuma in miki nasiha. Amma ni a shawara ta da nasiha ta, ki rabu da magana Anas. Ga yaro wanda yake son ki, kike ɓoye mun. Yanzu kin ga ai ki gaya mun wannan yaron da yake zuwa gurin ki ba, kuma na sani, amma kin ɓoye mun. Saboda haka ni a ra'ayina da shawara ta, wannan yaron shi ya kamata ki aura. Dan ba za ta yi irin yadda mahaifin Anas kike nuna mun in haɗa ku aure da ɗansa ba.
Baba, Anas ɗan uwana ne. Idan ka ga mu tare da shi baba, zancen zumunci muke yi.
To shikenan, ban hana ku zancen zumunci ba, ɗan uwanki ne. To amma magana aure ki cire shi. Ba na so Maryam. Kina ji na ko? Ki cire maganarsa. Ki je ki tunani, ki shawara, ki ga abin da ya dace, ki duba abin nan guda biyu. Na farko, Anas ba shi da sana'a. Na biyu, ubansa ba ƙaunata yake ba. Ciki ɗaya muka fito da ubansa amma ba ƙaunata. Saboda ki je ki san abin da ya kamata ki.
To shikenan.
Umma taki tana ina?
Ta yi da wani ne ta yi sallah wala ta kuma ta kwanta.
Ta koma bacci ne? To shikenan, ƙyale ta. In ta tashi.
Rikicin dangi ya hana ƙauna ta yi ruwa. Haƙuri Maryam, da ni da ke ba za a raba mu ba. Gabar da ake a cikin gidanmu ta dangi ta yi yawa. Rikicin da suke ba zai taɓa mu bakin ji sarauniya. Tun da kin yarda na yarda.
Kamar yadda Allah ya jarabce ni da sanki.
Kwarai.
Na kuma sa sanki a cikin zuciyata. Yasa na ce ya kamata in zo in miki bayani don ki fahimce ni da kyau.
Kwarai kuwa.
Ba na son je ka dawo. Saboda haka ya kika gani?
Ah, Adama. Shi fa wannan ban Allah idan yana tafiya a mota Adama. Idan yana tafiya a ƙauma Adama.
Adaman nan fa mama na ce fa. Ta faɗa.
Da?
Sunan mama na ce.
To, ya haƙuri, ai dama na Maryam kike?
Maryam nake.
Yau sangaye. Yau sangaye. To shikenan, ba matsala. Dan Allah duniya ta ce ka so mai son ka. In dai ka so mai son ka, to wata ran masoyin ka ne shi ma masoyi ne. Eh, Maryam Maryam, yau sangaye.
To saboda haka idan Allah ya riga ya daidaita tsakaninmu da ke, sai a yi abin a gurguje. Saboda ni ba mazauni ba ne.
Ƙwarai kuwa. Yar uban nan. Yau sangaye. A to ni zan gangara ta masallaci.
Tafi masallaci?
Kwarai kuwa.
Ko kuma mu tafi masallaci.
Allah. To shikenan mu je mana.
Ai ba zan tsaya ba, in lokacin da an kira sallah mu je mu yi sallah.
To mu je mana.
A Maryam, za mu je in an jima za mu dawo da yamma.
Allah kuwa, eh, ai ai haka.
Maryam ga wannan.
Yau sangaye. A ka da abun hago.
Ga wannan.
Madalla. Shikenan.